Daraja.
Can minti 10 gashi.
Saboda wannan abu da wannan babban bawa na Allah, sarkin samari na Ghana, Alhaji Kabiru Sise, Sheikh Kabiru Sise ya assasa, abinda za mu ce Allah Ubangiji ya ƙarfafe shi, Allah ya ba shi ikon yi domin Allah. Duk abin da zai kawo na ƙasa a ciki, Allah ya kawo da shi. Kuma ina isar da saƙon mai martaba sarki a wannan waje na wannan foundation, yana fatan alheri domin an kawo garin Kano, garinsa, ci gaba. Allah ya saka muku da alheri. Kuma ina kira daɗa kira, sai na ga wajen duk masu ra'ayi ɗaya ne, domin ba wai ganin ido ba, ga yayana Alhaji Umar Idi, ga kuma ciyaman na furniture na Gandu, duk akan abu ɗaya ake, kuma sun zo an haɗe akan wannan abu na taimakon al'umma. Duk da na ji shi MC yana yawan cewa talakawa, to mai martaba sarki ya ce a daina cewa talakawa, sai dai a rinƙa cewa al'umma. Saboda haka a rinƙa haƙuri, a daina cewa talakawa. Muna fatan Allah ya kawo mana talauci. Kuma ina kira ga ita uwarmu a nan wajen, sai da Umma Hani, da cewa wannan abubuwa da take yi ba a ƙasa ta ɗauka ba, koyi ne. Ta daɗa jajircewa a cikin wannan lamari ta ɗauka, kuma a ci gaba da yi wa ƙasa da jiha addu'a. Zaman lafiyar da muke da shi a Kano, Allah ya inganta mana shi. Ƙasashenmu da suke fama da wannan ibtila'i, Ubangiji Allah, mun yi tawassuli da wannan zama, Allah ya yaye musu. Duk wanda ya zo wajen nan, Ubangiji Allah ya rabauta, Allah ya sa mu rabauta da wannan abin arziki. Kuma Allah Ubangiji ya biya mana buƙatunmu. Allah ya bawa Kano da shugabannin Kano lafiya da zama lafiya. Allah ya haɗa kawunanmu. Assalamu alaikum.